Tsira da aminci ya ƙara tabbata ga Sayyidina Rasulullah. Ba haka yi wa musulmi, mu kiyaye Allah kuma mu kula da nauyace-nauyacen da Allah ya ɗora mana a kanmu na wajibinmu da waɗanda suke farar kifayatinmu da waɗanda Allah ya lazimta mana su akan kanmu. Mu sani Allah yana jin mu kuma yana kallon mu. ‘Yan uwa musulmi, yau wannan mumbarin zai yi mana bayani ne akan waɗansu abubba wanda muke ciki dai a yau dangane da yanayi da hali da muka tsinci kanmu a ciki na takura da kunci da talauci da muke fuskanta a cikin wannan lokaci da Allah ya jarrabe mu da shi. In ba manta ba, satin da ya gabata mun fara yin bayani akan waɗannan abubuwa da suke damu mu. To gaskiyar zance, yan uwa musulmi, mu sani wannan talauci talauci ne fa da ya game ko ina a cikin wannan ƙasa tamu. Kuma wannan musibar ta talaucin wani babban barazana ce da za ta tumɓuke zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma wannan ƙasa gabaki ɗaya. Domin shi talaucin shine babban musabbabin abin da yake janyo tashe-tashen hankula, tashe-tashen hankula da kashe-kashe da fitintunu da sace-sace da yake tabaruwa a cikin wannan al'umma. Ummul aba'isin abin shine wannan kuncin da talauci da mutane suke cikinsa. Wallahi wani yana yin satar ba dan yana sha'awa ba, dan ba shi da yadda zai yi ne. Ya sani idan ya gama aikinsa shekara 35 bai mallaki gidan da zai rayu ba, kuma wani ya danne haƙƙinsa da za a sallame shi ya zo ya sai gida ko ya rayuwa mai inganci. So da ya shekara 35 yana bauta, kuma yanzu ya zo abin da zai ci ya gagare shi. Ya kake tunanin zai zauna shekara 35 yana aikin banza? Kaga necessity da rashin kula da haƙƙi da cin amana da zalunci shi ya jefa shi wannan lalura. A lokacin da yake shi kadai, yanzu ya yi aure, ya hayayyafa, ya yi yaya, nauyace nauyace sun hau kansa, rayuwarsa ƙarfinsa ya ƙare, ba wani abu da zai iya yi. Kuma yanzu an shiga jallin da ba zai iya neman abin da zai ci ba saboda ƙarfinsa ya ƙare. Ko gashi bai yi komai ba, haƙƙinsa da ya kamata ma ba a bashi ba, don me ba zai tunanin wata mummunan makoma a tare da shi ba? To daga talaucin da zaluncin shi yake jango waɗannan manyan bala'o'i da muka tsinci kanmu a ciki. Kuma talaucin ne yake janyo matasa suke fadawa cikin shaye-shaye, hankalinsu yake fita, tunaninsu yake barin jikinsu. Saboda me? Yaro ya tashi ba shi da inda zai nemi sana'a. Wani daga inda ya gama aji 5 na qualifying a makaranta ya daina, ba zai iya zuwa ba saboda ya faɗi, babansa ba zai iya biya masa ba, a unguwa babu mai imani da zai iya taimakawa ya biya masa, a dangin uwarsa ko ubansa ba wani mai tausayi da zai biya masa kuɗi ya karatu, ba kowa, an ƙyale shi a gari. Kuma ya taso dama ubansa talaka ne, ya ma daina cin abinci a gidansu, ba kuma sana'ar da zai iya yi ta kawo masa kuɗi. Yaya ba dole kuma sai ya ci. Allah ya halicci jikinmu, dole sai an ci, to ba hanyar da zai ci. So da aka ga abokai nan kuma unguwa ya fito ya tadda irinsa suna nan sassansa irinsa da yawa, sai haɗin tunani, sai tunani ya fara canjawa. To wane fa gidan akwai abu kaza an ɗauka za a, daga nan sai tunani ya canja, sai a fara shaye-shaye, sai a fara sace-sace, sai a fara ɗaukar nan a koma nan, shi kenan har mutum ya zama wani babban kasurgumin maɓannaci. Me ya janyo masa? Talauci da zaluntarsa da aka yi. So da aka musabbabin wannan bala'in talauci shi ya janyo duk bacin hankalin matasa da wannan shaye-shayen da yake faruwa a cikin mutane. Yasa nassosi na shari'ar Allah suka zo akan cewa bawa ya tashi da himma da ƙoƙari wajen yadda zai nemi abincin da zai ci, wajen yadda zai samu abin da zai rufa ma kansa asiri. Kada ya tsaya tunanin wani ya kawo ya bashi ko wani ya nemo masa abin da zai yi. Mun sani shekara 30 baya da ta wuce, waye damu da aikin gwamnati? Mutum nawa ne ma'aikata a gari? Mutum nawa ne suke aikin gwamnati? Kowa da sana'arsu da harkarsu, ba wanda ya damu da ita. Yanzu ko kowa ya nasabta ma kansa da ɗansa sai ya shiga gwamnati, saboda a nan ake sata kuɗi.
Nan ne mutum zai zama talaka bai da komai, yau yana shiga sai gan shi ya zama kaza, ya zama kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda kuɗin wasu yake ci. To iyaye duk an raja a kan nan, an bar sana'o'in da ya kamata. Yasa gaba ɗaya zuciyar matasan mu ta mutu. Yaro ya gama digiri baya komai, ya yi NCE baya komai, jira yake yi a zo a bashi offer ya yi aiki. Kuma offer da za a bashi wai 70,000 ma ita ce za a bashi, a da ba za ta iya sai maka buhun shinkafa ba. A yanzu a kwana 30, sai kai kwana 30 kare ko ba ta sai ma buhun shinkafa ba, bare kuɗin miya, bare kuɗin ce, bare kuɗin zuwa gurin aikin. To bata ma bashi ba, ko bai samu abin da zai yi da sana'a ba, saboda zuciyar ta mutu. To mu sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana hannun da ya miƙa ya fi hannun da ya jira a bashi. Mu koya wa matasan mu tashi a nemi na kai. Duk gidan da ka sani da akwai sana'arsu, akwai abin da suke yi suka dogara da shi. Haka nan rayuwarsu ta ginu, a haka aka yi aka uwa, a haka aka uba ya aure ta, a haka aka gina gida, a haka aka taso, kuma ana ci ana sha a haka. Duk abin da ka samu a rayuwarka da wannan ka samu. Yanzu duk mun raina wannan. Shi yasa dole ne a fada cikin kunci, kuma gwamnati ta kasa, saboda waɗanda suke ciki ba tunaninsu gyaran al'umma ba. ‘Yan uwa, shi fa talauci da rashin abin yi yana daga cikin kaddarar Allah da yake tsara wa bayi ita. Kamar yadda ka san wadata da arziki yana daga cikin kaddarar Allah da yake tsara wa bayi. To ba laifi ba ne a irin wannan wurin ka guji daga wannan kaddarar ka koma cikin waccan kaddarar. Fita daga halin talauci da halin kaka na kayi, kai ƙoƙari ka koma cikin wadata da nutsuwa. Ta yaya? Ta hanyar samun abin da zai rufa maka asiri, ta hanyar samun abin da za ka dogara da shi a cikin rayuwarka. Ku ƙyale gwamnati da aikinta, ku ƙyale ta da harkokinta, kai nemi naka mana. Allah ba cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ya tsara maka duk abin da za ka yi, ya tsara abincin da zai baka, fitar ka nema yayi alƙawarin zai baka. Annabi ya ce mana law tawakkaltum ala Allahi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu himasan wa yaruhu bitana. Haka manzo Allah ya ce, in dai ka yadda ka tsaya ka nema, Allah zai baka. To haka shi ba hakika gundarin abin da ake kira talauci, yan uwa, shine gazawar mutum. Mutum ya gaza daga abin da ya zama masa wajibi a cikin rayuwarsa. Wannan shine talauci kawai. Kasawa da gazawa akan biyan buƙatar ka ta dole ta rayuwa. Me buƙatar dole a rayuwa? Abinci, abin da za a sha, tufafi, lafiya, ilimi da gurin zama. Shikenan, in Allah subhanahu wata'ala ya baka wannan a rayuwarka, ai baka da buƙatar nema a wajen wani. Abinci, abin da zaka saka, abin inda zaka zauna, da kuma abin da zaka yi na sana'a. Sai kuma lafiya, Allah ya baka ita, ya baka yadda zaka kula da lafiyarka. Ai Allah ya gama maka arziki. To gaza waɗannan abubuwan shine tsantsan talauci, shine tsantsan talauci. To mutane a yau gaskiya ana cikin wannan halin. An gaza daga rayuwa, an gaza daga samun abinci, an gama daga samun lafiya. Mutane suna tafiya cikin fintanci da tsaraici. Mutane kamar sun taso daga rashin lafiya. Mutane suna tafi suna surutai. Mutum yana zuwa ka taimake shi dan Allah, abin da zai ci ko garin rogo sai masa ya tafi da shi gida. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine zunzurutun halin da muke ciki, shine talauci da ake fama da shi. Akwai dalilai abubuwa da yake jawo talaucin na fili, akwai waɗanda suke kuma na ɓoye. Daga abubuwan da suke jawo mana irin wannan asbabun wanda ake ce musu zati, wanda suke a haɗe suke, shine gazawa da kasawa na mutane da kuma zaman banza. Mutum yana nan shekara 25, shekara 30, wai ka kalle shi ce bai da sana'a. Ko ka kalle shi yana ɗan shekara 30, 25, wai yana tura yalo yana ciyarwa. Ba ana cewa an raina sana'a ba ne ba, amma ka san ba arziki yake nema ba. Shekara 25, shekara 35, ko yana sai da agwaluma akan titi, ko yana tafe na yankan farce. Ba ana raina sana'ar ba ne ba, Amma kai shekarar ka 35 kana tunanin wannan ita ce sana'arka da za ta riƙe ka? Wannan ba tunani ba ne mai kyau, ba tunani ba ne mai kyau. Gazawa da kasala, mutum ba zai tsaya ya dage ya aikin da yake kansa ba. Mutum yanzu yana malamin makaranta, shikenan sai ya dogara da ta, ya je ƙarfe 8, ƙarfe 12, an tashi ƙarfe 1, shikenan ya gama aiki. Wai sai ya gida ya kwanta, sai an yi azahar sai ya fito, sai an yi la'asar ya fito, sai an yi magana, sai gobe ya ƙara koma, shikenan ya gama sana'a. Duk wannan lokutan me kake yi? Kana da ayyukan da za ka yi a ranar sau uku. Daga ƙarfe 8 nan zuwa ƙarfe 1 kana da abin da za ka iya yi ko za a biya ka. Daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6 akwai abin da za ka yi ko za a biya ka. Daga ƙarfe 6 na magariba kawai 7 zuwa ƙarfe 10 dare kana da aikin da za ka yi kuma za a biya ka. Amma mutum ya zauna kawai ya riƙe guda ɗaya, shikenan, daga nan bai ƙara yin wani abu. To ka je duk inda aka ci gaba a irin wannan rayuwar. Mu wannan rayuwar muka yi, shi yasa muke cikin kasala. Da irin gurin da kake ya tsaya ya toshe, shikenan rayuwar ka ta tsaya. Wannan kasala ce. Kana yin abin da ba zai iya biya maka buƙatar ka a rayuwarka ba, wallahi ƙarya kake, yaudarar kanka kake, ba sana'a bace wannan abu a wajenka. In dai ba zai biya buƙatar ka ba, ba zai riƙe iyalinka ba, musiba ba za ta taso ya maka ba, ba sana'a bace, canja wata sana'a. To muna da wannan kasala, yasa sai muke tsintar kanmu a cikin gazawa da kasawa da kuma talauci. Mutum ya kasa daga yin aiki ko kuma ya dogara da wani, Allah ba ku mu samu. Ka je ƙasashen Inyamurai ko ƙasashen kudu, suna da almajirai irin namu? Mu ne muka kowa tsiya da talauci? Ba kwa zuwa Legas kuna gani? Kai ko kuturu kana gani a cikinsu? To me yasa sai a cikin mu? Ka je hanya ka ga inda ake bara, ka ga musulmi yanzu, ka je Sabon Gari bakin coci musulmi yana bara, bakin coci musulmi yana bara, wai ya rasa yadda zai yi. Wannan ba musulunci ba ne. Addinin musulunci bai kaskanta mu irin haka ba. To kasalanmu da kuma bayanmu da jingina da wani, sannan da rashin yin aiki da tunani da hankali, sannan da rashin tsari a cikin rayuwa wajen yadda za a gudanar da abubuwa, mutum ya kasa, kawai abin da ya ta ci barkatai yake, wanda yana sabbaba masa lalacewa a cikin al'amuransa. Yana daga abin da ke jawowa koma baya da talauci, shi kuma shine cin bashi, musamman abin da ƙasarmu take yi a cikin yanzu. Bashi wanda bai da amfani, bai da rana, wanda an yi ihsa'iyat, an lissafa duk ɗan Najeriya a yanzu mun sama da mutum miliyan 100 da wani abu, kowa ana bin sa bashi kusan 600,000, sannan za mu iya biyan kuɗin da ake bin mu. Duk ɗan Najeriya, ko yaro yau aka haife shi, akwai bashin 600,000 a kansa, ko 66,000 ne. Duk ɗan Najeriya, me aka yi da bashi? To bashi yana karya mutane kuma yana jarraba musu talauci, musamman bashi da mutum ma yake karɓa, ko irin na ruwa da mutum zai karɓa na banki don yi wata buƙata. To Allah dai ya faɗa, wuta kake ci. Riba ba wuta ce, ko da baka ganta a zahiri ba, a baɗini wutar ce, ko sai Allah ya nuna maka wutar ce. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. To bashi mara fa'ida da amfani yana kassar tattalin arzikin mutum. Kuma ka kula, duk mai cin bashi zai wahala yi abun kirki a rayuwa. Yana karɓar bashi zai bayar kuma ya ƙara karɓar wani, saboda haka ya mai da kansa bawa na wannan bashi. To haka kuma akwai abubuwa na waje, wannan na ciki ne, wanda dole duk wanda yake cikin su zai tsinci kansa a cikin talauci. Rashin hankali da tunani da tsari, me zan yi kaza, ya zan iya zama kaza, ya zan na tare kaza, ya na tunanin yanzu mutumin da yake da ɗa biyar da mata guda ɗaya, in ba zai samu 10,000 ba a wannan rayuwar, wallahi in yi wasa sai asirinsa ya tono. In dai yana da ɗa biyar da mata guda ɗaya, in dai ba zai samu 10,000 ba a rana, wallahi yi wasa sai asirinsa ya tono a rayuwar nan. Irin tsare-tsare ne da ake sabbaba shi, wannan ba naka ba ne ba, na ƙasa ne, shine jawo yaƙi a ƙasa. Domin ana jawo yaƙi to an karya komai, sai komai ya tsaya. Ko kuma musiba da take sauka a ƙasa, kamar mu yanzu tun daga corona, Da muka ɗanɗane ta, har yanzu ɗanɗanar ta muke, wannan bala'in nata. Tun daga wannan musibar da ta same mu ta corona har yanzu ba a girgije ba. Sai kuma rashin tsari na gwamnati da kuma rashin iya gudanar da abubuwa wanda al'umma za su amfana da shi, sannan da barin mutane a cikin rashin ilimi da rashin wayewa da dannewa mutane haƙoƙi. Wannan da aiki ne na hukuma, ba naka ba ne ba. Shi yasa musulunci, addininmu na musulunci, ya ba mu wani tsari, wata ƙofa ya toshe ta yadda zai hana mu afkawa cikin talauci, ya kawo mana hanyoyi wanda zai ba mu damar fita daga ƙangi ko talauci a cikin rayuwa. Saboda haka musulunci ya kwadaitar da mu akan a tsaya a aiki, mutum ya tsaya ya jajirce ya yi aiki. Ayi kasbin atyab, manzo Allah ya ce amalur rajul bi yadihi. Wani aiki ne yafi, wata sana'a? Annabi ya ce mutum ya tsaya ya aiki da hannunsa da gominsa. Sannan mutum ya tsaya ya yaƙi duk wani abu da ya san zai karya masa tattalin arziki, to ya haƙura da wannan abu. Duk buƙatar da ba ta dole ba, haƙura da ita kawai. Ya abin da yake asasi, dole, daruri. Allah ya buɗa mana hanyoyin arziki, ya gaya mana huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, ya shimfiɗa mana ƙasa, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Gashi nan network ɗin ma da ba a ganin sa, ko ganin sa ba a yi, amma billions ɗin kuɗi ake samu da shi. Networking ɗin nan ko ganin sa da ido ba a yi, amma kuɗi ake samu a cikin sa. Iska, hasken ranar nan kurum arziki ne. Ruwa da Allah ya ba mu dam dam da muke da su a ƙasa, a garin nan namu, arziki ne. Amma ina suke? Mun kasa mora, mun kasa cin arzikin Allah. Ma'adanai, yanzu ka je Jos kaga inda ake ma'adanai ake ciccirowa, kaga yadda yaran suke kuɗi da ƙasashen Turawa suke zuwa suke kwashe arziki. Ina mutanen mu? Amma dai da aka shi Allah ya ce wa ilaihin nushur. Allah ya kwadaitar da mu a wani hadisi, ya ce duk wanda ya wayi gari ya ga Allah ya jarrabe shi da neman na kansa, ƙoƙarinsa kullum ya zai samu halal, ba wai yana zaune Allah ya kawo mu samu, ya zuba ido sai wane ya je hosa nan ya tafe. A'a, ƙoƙari yake ina ce hanyar da zai samu ta halaliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta magfurallah, zai wayi gari cikin gafarar Allah kuwa. Kafin garin ya waye, wannan zilmin da ke zuciyarka Allah zai ce ya gafarta maka saboda wannan niyyar taka. Allah ya kai mu gobe, ai harka kaza, abu kaza, guri kaza, tunanin kenan, neman yadda zaka rufa kanka asiri, ba neman yadda zaka cuci wani ba, ba neman yadda zaka samu a gurin wani ba, ba neman yadda zaka karya wani ba. A'a. Kudu ba mu ta biyu dai ita ma ƙari ce da ci gaba akan cewa Allah tabaraka ta'ala da ya tsara arzikin kowa, ya shirya wa kowa ajalinsa, iya abin da zai a duniya, kuma ya bambanta a cikin mutane. Wani yana yaro zai mutu, wani tsoho, wani matashi, wani kaza, kowa da yadda Allah ya masa. Wani mawadaci ne, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha, ya ba wani arzikin kaga ya ma rasa yadda zai da kuɗin ba ya wani kuma Allah ya riƙe yadda zai ci abincin ma ya gagare shi. Wani ka tambaye shi ya aka ya samu kuɗin, wallahi ba zai iya faɗa maka ba. Wani kuma gashi nan yadda zai ci abincin ya gagara, in banda Allah wa ya isa yi wannan? Amma ba tare da haka Allah khabiran basira, ya san komai kuma yana ganin komai. Kar ka zaci mantawa akai da kai, yana sanar da kai. Allah ya faɗa, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi, ni na fifita wasu a cikin ku cikin arziki. Kar ka ji haushi dan wani Allah ya bashi, hakan aka shirya masa, ba shi ya jawo ba, shi ma shirya masa aka yi kawai. Kai ma da irin taka kaddaras, bar kai masa bakin ciki, kar kai masa hasada. Shi yasa manzo Allah yake cewa ba a hasada sai ga waɗannan abubuwa. Mutumin da ka gan shi Allah ya masa wadata kuma yana taimako a cikin wadatar, ka ce ina ma ni ne wani? Ko ka gan shi da ilimi yana amfani da ilimin, ka ce ina ma ni ne wani? Annabi ba hasada a nan. Yasa yan uwa, talauci dai a yau ya zama shine ya mana kaka gida a cikin al'ummar nan tamu, har dai ta gagara mutane suna rasa abin da za su ci a rana. Me yasa muka wayi gari haka? Ya za ko mu fita daga cikin wannan musiba? Da yawa daga cikin malamai sun ba da mafita, suka ce idan irin wannan hali ya zo, abin duk da yake janyowa daga cikin wa'ancan abubuwan da muka faɗa a baya, wasu malamai suka ƙara suka ce akwai tawakulul abdi, kawai bawa ya ce shikenan, duk abin da Allah ya shikenan.
Duk abin da Allah ya ai shi kenan, ya zami haka za mu haƙura. A to ko ba za ka fita daga cikin wannan ƙangin ba. Shine wa adamu ahadihi bi asbabir rizqi, mutum ya kasa tashi ya numfasa neman arziki. Kawai kenan ina yi ritaya, shi kenan yanzu na zama tight kenan, na kasa komai. A'a, a shi kenan yanzu na tsufa, na kasa yin wani abu. In dai zan tashi in je masallaci, ai kamata akwai wata sana'a da ya kamata ina yi. In dai yana shekara 25 yanzu ban samu aikin gwamnati ba, ai wajibi ma in samu entrepreneurship da ake bara. Dole ina da wata sana'a da ta kawo min abin da zan ci. Na biyu, yawan saban Allah yana janyo talauci a cikin al'umma. Na uku, kafircewa ni'imar Allah da wulaƙanta arzikin da Allah ya mana. Irin baiwar da Allah ya mana a baya, ka je ka gani har mutane ma magana suke, ko ina shinkafa, ko ina shinkafa, ni shinkafa ma ta ishe mu. Ko an manta ne? Shinkafa shinkafa ne. To an kafirce, ba a gode wa Allah, alhamdulillah yanzu shinkafa ta wadata. Kaga alhamdulillah, kai haba da Allah, ni ta ishe mu kullum ko ina shinkafa. Sai ga shinkafan na ana sai da ita 130,000 kwano buhu guda ɗaya, 130,000 kwano 17. Wanda ta yi yawa ko ina a gida ma, duk inda ka je ma, har ma har ai ta fi sauƙi a cikin abinci. Ai ka dafa shinkafa ma ya fi ka dafa tuwo. An kasa gode wa Allah, ni'ima ce Allah ya aka watsar da ita. Na huɗu, rowa da rashin taimako da infaki. Yanzu da ka ce mutane a taimaka, sai ga kamar ka tsinka carbi. Ko kunya mutane ba sa ji, wai ba su iya taimakawa ba. Yana da abin da yake kawo mutum talauci a rayuwarsa, rowa da ƙin taimakawa. Na shida, wato mancewa daga wato ainihin falalar da Allah ya maka da kuma kallon wani ne yake yi ba Allah ba. Ka manta duk abin da Allah ya maka kafin haɗuwarka da wanan, shi ya ci yadda kai ka zama haka. Kafin ka san shi, shi ya ci da kai ka zama haka. Ka manta duk abin da Allah ya maka a baya. Sai kuma wato attaqaus, ja da baya daga kin fitar da zakka. Mawadata inda za su fitar da zakka yadda Allah ya ce, wa za ka samu talaka a maƙotansu? Amma kai baka jin kunyar Allah, kana iya bacci, kana da miliyan 100, maƙocinka yana fama da lomar abin da zai ci abun Allah. Yadda Allah baka jin kunya, kuma ka sani wallahi talaka ne. Ka sa kanka kai bacci, ‘ya'yansa sun kasa bacci da daddare, baka tsoron Allah. Sai kuma abu na bakwai shine mutum yana sane ya bar abin da ya zama dole a kansa, tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da bayan Allah. Yana sane ya bar wannan abin kawai, saboda haka haƙoƙi za su tozarta, wannan zai bayu ya zuwa faɗawar mutane cikin bala'i. Haka kuma akwai abubuwan da an kula su Allah zai kawo mana arziki. Daga cikinsu akwai wato ainihin bawa ya kusaci Allah, ya haƙura da wannan wahalar, ya ɗauke ta, ya daina jinta, ya dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala ta faskar neman baiwar Allah da samun mafita a gurin Allah, da kuma yin addu'a ga waɗanda suke jagorori. Ya yi haƙuri, ya yi addu'a, Allah ya gyara su, Allah ya shirya su, Allah ya ɗora su akan abin da zai amfani al'umma. Addu'ar mu ta koma haka, a kai wa Allah kuka. Sannan kuma at-tawakkulu ala Allah fi jami'il umur, manyan al'amari da ƙanana kawai a haƙura a miƙa wa Allah, a haƙura a miƙa wa Allah. Saboda me? Mu muka janyo zaharar fasadu fil barri bima kasabat aydin nas li yuzika ba'd allazi amilu. Allah ya kawo jarraba dan mu dandana abin da muka aikata ne. Wannan riwadin ne, sakamako ne na irin rayuwar da muka jefa kanmu. Sai kuma yawan istighfari da tuban Allah da raddul mazalimi. Kowa da ya san yana zaluntar wani ya daina, a matsayin da kake da abin da kake da inda kake, in dai da haƙƙin wani, yi ƙoƙari ka sauke tsakaninka da Allah. Na huɗu, sadar da zumunci da ziyartar bayan Allah da 'yan uwan ubanka da 'yan uwan mahaifiyarka da dangi, da sadar da zumunci da ƙaunar juna. Musamman za ga irin wannan rana ta Juma'a ana yin test, ana yin waya, Wani ana takawa a je. Mu da duk iyayenmu da safe duk Juma'a za a cira ka je gidan Gwaggo, ka je gidan Yakumbo, ka je gidan Yafindo, ka je gidan Kyaftin, to ga su nan ko ina a tura ka je ka ga gaida iyayenka dan a saba ma. To yanzu iyaye ba sa yi. To ko da ta waya, tunda zamani ya juya, a yi a sadar da zumunci, a gaishe su, a nemi addu'arsu. Sannan kuma dawwamar da harshenka a cikin ambatan Allah, dawwamar da harshenka a cikin zikirin Allah da neman tuban Allah da gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya maka. Abu na kusan ƙarshe a gurguje shine mutum ya yawaita yin sadaka. Dan manzo Allah yana faɗa, sadaka tana bushe fushin Allah, sadaka tana korar talauci. To mu yawaita sadaka. Halin da muke ciki ɗin nan, mu yawaita sadaka. Kai fa da kake da ɗan dama kenan kana wannan halin, ya wanda bai da wata dama a rayuwa dan Allah? Kuma wai ka tashi zaka bayi sadaka, wai sai ka bashi ₦5 ko ka ba da ₦10. A wannan marar ka ga mutum yana ba da sadaka, wai ko kunyar Allah ba za ka ji ba dan Allah? Kai yanzu wani zai ma kyauta ya ɗauki ₦10 ya baka ko 20, dan Allah ya kake kallon wannan abu? Cewa bai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kai kana so Allah ya baka, amma kai kane masa ƙwauro. Wallahi ina mamakin mu, kamar ba mu imani da gaskiyar da ake faɗa ba ne. Kawai ga mutum zai ba da sadaka wa ɗauko ₦20. Arne in zai ba da sadaka ya fito daga coci, musulmi yana bara, zai iya ɗaukar ₦1,000 ya bashi don Allah ya biya masa bukatarsa da ya roƙa a coci. Kai ka fito ka sa goshinka a ƙasa ka gaida Allah, almajiri ya ce yan mun ka bashi ₦20. To wa ya fi imani tsakanin kai da wancan? Kuma kai kana so Allah ya dumbuza maka? Gaskiya sai mun canja wannan tsarin rayuwa. In an ce a taimaka, ana nufin a taimaka. Wanda za ka ba, ka taimake shi, ka taimake shi. Na mutum ya zo buƙata, ka bashi ₦50, me zai da 50? Dan Allah sa kai ne a cikin wannan halin sai na baka 50 ɗin nan, ya za ka ji? Kuma ƙarya kake, ba ita kaɗai ce da kai ba. Ƙarya kake wallahi, ba ita kaɗai ce da kai ka ba da ita ba. Kawai akwai wanda dai ba za ka iya badawa ba ne. Amma yanzu da kati za ka sa ko data, za ka iya ba da 1,000 ka bayar. Yanzu ka ba kanka, Allah ne ba za ka iya bashi ba. Wallahi sai mun canja wannan tsarin da tunanin. To da kamar yadda kake haka Allah yake mu'amala da su. Muna roƙon Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan zamani, Allah ya ba mu mafita a cikin wannan rayuwa, Allah ya ba mu ikon taimakawa junanmu, Allah ya ba mu ikon ɗaukar nauce-naucen junanmu, Allah ya yaye wannan hali mara daɗi da muke cikinsa, Allah ya sa za mu ga ƙarshen ta cikin farin ciki. Duk bala'in da yake tasowa, Allah ya mana maganinsa. Duk halin nan da muke gani, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Magabatan mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kasar mu, Allah ya zauna da ita lafiya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙaro yawa arziki a cikin wannan ƙasa. Shugabannin nan, Allah ka haska musu daidai, Allah ka ɗora su akan daidai, ka ba su ikon yin daidai. Allah ka jefa musu tausayi da imanin mu a ciki. Allah ka jefa musu tausayi da imani na talakawan Najeriya a cikin zukatansu. Allah ka canja mana wannan yanayi, ka sa mu ga bayansa da alkhairi. Allah ka yayi wa al'umman manzan Allah. Allah ka mana mafita saboda albarkan manzan Allah. Allah ka mana mafita a wannan yanayi, a wannan hali. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah mun gode da ni'imomin da kai mana a baya da wanda kai mana ma a yanzu har muka samu muke magana. Wannan ni'ima ce. Allah mun gode. Allah ka riƙe mana wannan ni'imomin, ka tsayan mana da su su zama mana masu amfani da alkhairi a gare mu. Allah ka yi riko da hannunmu, Allah ya shirya mana matasanmu, Allah ya dora mu akan daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم.